Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu shikenan dai an yi ta ta ƙare a yau fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta magantu dangane da ƙin karɓar umarnin kotu da CBN Godwin Emefiele suka ƙi. Inda a yanzu haka shugaba Muhammadu Buhari ya ce ban umarci CBN ya ƙi bin umarnin kotu kan takardun kuɗi ba. Shugaba Muhammadu Buhari kenan. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken rahoton da muke tafe da shi. Fadar shugaban Najeriya ta ce babban bankin ƙasar ba shi da wani dalili na ƙin bin umarnin kotun ƙoli kan sababbin takardun kuɗi don fakewa da sunan jiran umarni daga shugaba Muhammadu Buhari. Mai taimakawa shugaba Muhammadu Buhari kan kafafen yaɗa labarai, Garba Shehu, ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa inda ya ce shugaban ƙasar bai umarci Antoni Janar na ƙasa Abubakar Malami da gwamnan babban bankin CBN Godwin Emefiele su ƙi martaba umarnin kotu ba da ya shafi gwamnati da wasu ɓangarorin. A ranar 3 ga watan Maris ne kotun ƙolin ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa 31 ga watan Disamban nan. Umarnin kuma ya zo ne bayan da gwamnonin jihohi 16 suka ƙalubalanci matakin sauya fasalin kuɗin. Jihohi 16 ƙarƙashin jagorancin Kaduna da Kogi da Zamfara sun buƙaci kotun ƙolin ta soke matakin gwamnatin bisa dalilin cewa hakan ya jefa 'yan Najeriya cikin ƙunci da wahala. Kotun ta ƙara da cewa rashin martaba umarnin kotun na ranar 8 ga watan Fabrairu alama ce ta mulkin kama karya, inda ta bayyana cewa shugaban ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa a yadda ya baiwa CBN umarnin sake fasalta kuɗin ƙasar. Sanarwar dai ta ce shugaban ƙasar babban mai mutunta dokoki ne kuma babu adalci a yadda ake yi sukar shugaban ƙasar da yi masa mummunan zato kan ƙin karɓar umarnin kotu. To wannan sanarwar dai ta fito daga bakin babban mai taimakawa shugaba Buhari kan kafafen yaɗa labarai, wato Garba Shehu, inda ya bayyana haka cikin wata sanarwa inda ya ce shugaban ƙasar bai umarci Antoni Janar na ƙasa Abubakar Malami da gwamnan CBN Godwin Emefiele su ƙi martaba umarnin kotu ba da ya shafi gwamnati da wasu ɓangarori. To wannan dai magana ce ta fito daga bakin Garba Shehu, inda ake ta jiran aji fadar mai martaba za shugaba Muhammadu Buhari za ta magantu ko kuma a'a bayan yanke hukuncin da kotun ƙoli ta yi kan a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗin. To sai ga rahotanni dai sun fita daga bakin Garba Shehu. To mai sauraro, za mu jira mu kafa mu tsare dai don jin sake jin wani rahoton da zai ɓulla. Shin amincewar karɓar kuɗaɗen ne ko kuma magantuwa ce irin ta fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Za ku ji mu ɗauke da wasu rahotannin a nan gaba. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. A ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin sahihan ingantattun labarai. Mun gode, sai mun ji tsokacinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka. Bisalam, a huta lafiya.